Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, shin me ke faruwa game da batun auren Adam A. Zango da kuma Hafsa 'yar Aljanna? A kwanakin baya dai ana jin raɗe-raɗin cewa akwai wata ustaziya a masana'antar TikTok da ma Instagram baki ɗaya wadda ake cewa Hafsat 'yar Aljanna. Ana jin raɗe-raɗin su cewa Adam A. Zango na santa, wanda wannan magana daga bakin makusancin Adam A. Zango ne, wanda shine ya yaba sannan kuma ya nuna wa Adam A. Zango kan cewa tunda matan da ya aura ba su cika mai burinsa ba, to ya gwada wannan. To amma sai dai wani hanzari ba gudu ba, 'yan kwanakin nan an ji tseko. Amma duk dai kafin nan bari mu nuna muku wace ce Hafsat 'yar Aljanna, kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya salati ɗaya a gare ni, Ubangiji zai masa 10. Barkanmu da Juma'a.
Barka da dawowa. To bayan jin wace ce Hafsat 'yar Aljanna, daga nan kuma sai ku yi hukunci kan cewa yaya ta dace da Adam Zango ko kuma bata dace ba. Wannan magana ku samin shi a comment section. Shin ko ta dace da Adam A. Zango ko kuma bata dace ba? Kana magana na gaba kuma, to bayan haka aka ji raɗe-raɗin cewa za su yi aure, to amma sai kwatsam Adam A. Zango sai posting a shafinsa na Instagram inda yake cewa, kamar yanzu za ku gani a sama, bari mu karanta abin da Adam A. Zango ya faɗa. Ya ce, ni ba miji na gari ba ne a gare ta, shi sa na mata addu'ar samun miji na gari wurin Allah. Ni da aure mun yi hannun riga, sai dai idan Allah ya kaddara wannan kuma babu yadda na iya. Fata na gari gare ki Hafsat, Allah ba zai taɓa baki mijin banza iri na ba, bijahi Rasulillahi. Wannan shine furucin da Adam A. Zango ya faɗa. To bayan nan kuma sai 'yan comment section aka fara magana kan cewa bai kamata a ce babban jarumi kamar sai kira kansa da mutumin banza ba, inda a comment section na farko shine gashi nan a sama, inda Chebbi ta ce, "Me myself, I can stay with you. Please stop letting people frustrate you 'cause they are not worthy of that." Sai kuma Sa'idu Yusuf Musa ya ce, "Ya salam," sai saka emoji na kuka. Sai Kevin Wan ya ce, "Wallahi na ji tausayi sosai da na ga wannan post ɗin naka sa." To baya ga haka kuma sai Sadiq Excellency ya ce, "Kai ba mutumin banza ba ne, duk ga baki ɗayanmu masu laifi ne." Sai Mimi Dukko ta ce, "Ita ma matarsa ce?" Sai Sas SO ya ce, "In har ka san kai mutumin banza ne, ai kana da lokaci, idan ka tuba kaɗai abun da kake tunanin a kansa ka zama mutumin banza, shi dama Ubangiji ne ma yake mutu ba ya mana gafara." To masu sauraro, a nan muka karkare wannan babi na Adam A. Zango. Ubangiji Allah ya bashi mata ta gari. Kar ku manta ku yi following ɗina domin samun update irin waɗannan. Na gode.